Al'ummar mu ta Nijar, barkanmu da yau, barkanmu da wanga lokaci da muke ciki akai insha Allah. Kamar yadda kun ka sani, yau muna da saƙo takaitacce wanda muke son mu isar zuwa da al'ummar Nijar gaba ɗaya. A wannan ƙungiya tamu ta FPL, Front Patriotique de Libération, wadda shugaban wannan ƙungiya, jagoranmu na wannan ƙungiya shine Muhammadu Sala akai insha Allah. Al'ummar mu ta Nijar, kamar yadda kuka sani, yau wata 3 kenan da wannan gwamnati da su Cani ta zo suka yi wata ƙumbiya ƙumbiya suka ɗauki mulki cikin ƙasar mu ta Nijar. Sanin kanku ne cewa yau ƙasa gaba ɗaya da al'ummar ƙasa gaba ɗaya sun shiga cikin wani yanayi na wahala wanda Nijar ba ta taɓa shiga ba. Wanga yanayi da sun kasa ƙasarmu duka mun sani, mu ƙyan Nijar gaba ɗaya, ƙasarmu ba ta taɓa shiga cikin wanga yanayi ba. Saboda menene to ƙasarmu ta shiga cikin wanga yanayi? Saboda menene al'ummarmu ta shiga cikin wani hali na wahala, na ƙunci? Sanin kanku da cewa hanya ce aka biyo ta ƙarya, ta yaudara, ta zalunci da babakere da wadda aka saba da dukiyar al'ummar ƙasarmu ta Nijar. Saboda haka ƙungiyarmu ta FPL da kun ka sani muke kira da ƙyan Nijar baki ɗaya, maza da mata, ku tashi tsaye mu farka daga kwana domin ku kama mu ƙungiyar ga tamu don mu kawo sauyi da ci gaba wanda mu ƙyan Nijar muke so, wanda mu ƙyan Nijar mun ka jima muna neman shi cikin ƙasar mu ta Nijar. Wanga juyin mulki da su Cani suka zo suka yi, ku kan kanku kun gane wani ne ya tura su. Wani ne ya tura su saboda mi? Saboda zalunci da sun ka saba a can baya, sun ga yana son ya kubce musu cikin ƙasar mu ta Nijar. Da gaske ne muna cikin mutanen da muka yi tsayin daka, muka yi kokowa a milkin na can baya, milki na tarayya, domin mun ga milki ne wanda ba milki ne wanda ke tafiyar da ƙasar mu ba, kuma yake kama al'ummar Nijar sauyi cikin ƙasar mu ta Nijar. Mun yi kokowa da shi sosai domin mu samu sauyi cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah da ikonsa, Bazoum ya zo, ko ba mu son mutum, in gaskiya shi ta zo, dole ne mu gai gaskiya shi. Sanin kanku ne cewa lokacin da shi Bazoum ya zo saman milki, shekara 2 ne ya yi a bisa wannan kujera, kuma mu ƙyan Nijar mun tabbatar da mun ga sauyuka da dama dangance da milkin da shi Isufu ya yi a can baya. Kowa ya ga hanyoyi da matakai waɗanda shi Bazoum ya ɗauko na gyaran ƙasa, tunda kowa shaida ne da bakin shi ya kama ɓarayi kuma ya gai su wane ne ɓarayin Nijar, kuma ku kun san ko su wane ne kamar yadda shi ya gai. Ta wannan dalili ne ta sa hanyoyi da ya fara ɗauka cikin ƙasarmu na Nijar na tsabtace abubuwa, na ka gyara waɗansu mutane da suka saba da zalunci da cin amana tun da Nijar ta samu incin kanta, suke cutar da al'ummar Nijar, suke cutar da ƙasar Nijar gaba ɗaya. Ta wannan dalili sun ka tura shi Cani don yana ƙaton banza domin ya ta yayi garkuwa da shugaban ƙasa Bazoum don su zo su kaɗa Nijar cikin wanga hali, su ci gaba da zaluncin da sun ka saba. Saboda wannan, mu ƙungiyar mu ta tashi, mu kai tsaye da kanmu, muka shirya tsaf, kuma a shirye muke a halin da muke muku magana, a shirye muke tsaf domin mu tashi mu ƙwaci incinmu da incin al'umma ƙasarmu da yaudara da cuta da zalunci da su Cani suke nan suna yi ma al'ummar ƙasarmu ta Nijar. Alhamdulillahi, sanin kanku ne cewa al'ummar ƙasar Nijar a yau halin da muke ciki dukansu sun gane da bisa hanyar ƙarya ne waɗannan sojoji suka hau, da bisa hanyar yaudara waɗannan sojoji suka hau. Duk sahiya ta Allah sai sun yi ƙarya don su liƙe wani gurbi, wata huda da sun ka tona. Kamar yadda mun ka gaya muku cewa sun yi juyin mulki ne biskan hanyar ƙarya, daga baya suka nuna mutane cewa tahiyarsu ba ta siyasa ba ce. Amma idan kuka yi la'akari, wani ɓangaren ma gwamma siyasa da tahiyar ga tasu ta ƙarya da suke na suna yi.
Kullum sahiya ta Allah ba su da wata hanya, ba su da wani abu wanda suke iya fiddowa su yi tsaye da shi na gaskiya su nuna ma mutane, sai abin ƙarya. Saboda haka muke kira gare su da su gane da cewa wanga zalunci da sun kai ma Bazoum, ko da ba ka son mutum, ka gai gaskiya a kan shi. Kenan ya kasance dole muna kira gare su su saki Bazoum da iyalin shi, su saki Bazoum da iyalin shi, ya koma gidan shi ya zauna ya ci gaba da rayuwar shi. Maganar da ta yi saura, wannan maganar mu ce tsakaninmu da su. Maganar da ta yi saura tsakaninmu da su ne. Saboda haka muke kira kuma da sojoji, ku gane da cewa mu ƴan uwanku ne, mu ba maƙiyanku ba ne. Idan kun san ba ku iya yin wani abu biskan waɗanga azzaluman, idan kun san ba ku da wata hanya tsayayya da za ku ɗauka biskan wanga zalunci da an kai ma Nijar, da an kai ma al'ummar Nijar, to ku kama mu ƙungiyar mu ta FPL, wanda mu shirin mu ne wagga tahiya sai mun wargaza ta. Shirin mu ne wannan cani in sai mun kamo shi daga yardar Ubangiji, sai mun wargaza wannan tahiya. Kenan muna kira da duk wasu sojoji na ƙasa baki ɗaya, da duk wasu matasa namu na Nijar waɗanda ke kishin ƙasa, waɗanda ke kishin kanmu da kanmu, to ku goya mu ƙungiyar mu ta FPL baya domin mu ka sauyi cikin ƙasar mu ta Nijar. Kamar yadda kun ka sani, mu tsarin mu, mu ne ke tahe da zancen ƙasan ma, mu ne ke tahe da labusan ni'in ma. Kenan muna kira da matasanmu duk inda suke cikin ƙasar mu ta Nijar, mu muna nan tsakanin Nijar da Libya ne. Kenan duk wasu matasa da sun ka sani na ƙasar mu ta Nijar, ku zo ku kama mu ƙungiyar mu ta FPL goyon baya domin mu tsaye da gaskiya, mu tsaye da hanyar gaskiya, mu hidda wanga zalunci da wannan yaudara da an kai ma al'ummar mu ta Nijar. Sannan muna kira da malaman ƙasar mu da sarakunan ƙasar mu, ku sani da cewa ku ne gimshiƙai, ku ne gimshiƙai na ƙasa ta Nijar baki ɗaya. Ku ne gimshiƙai na ƙasa ta Nijar baki ɗaya. An zo an yi abin zalunci, an zo an yi abin yaudara, an zo an biya buƙatar kai da kai, ba buƙatar ƙasa ba ce. Amma kun yi shiru kun sa ido, saboda watakila kuna da wani shakku, saboda watakila kuna da wani tsoro cikin zukakenku. To muna son ku gane da ku goya mana baya, ku goya muna, ku ba mu goyon baya al'ummar Nijar. Wannan zaluncin za mu kawar da shi, wannan sauyi da muke so gaba ɗaya cikin ƙasarmu za mu kawo shi daga yardar Ubangiji. Wannan sauyi da mun ka nema mu dukanmu gaba ɗaya za mu kawo wannan sauyi daga yardar Ubangiji. Kenan wagga tahiya yau al'umma ku da kanku, ku da kanku kun ga cikin ramin da sun ka kaɗa mutane. Ku da kanku kun ga hanyar da suke na suna bi kullum sahiya ta Allah, hanya ce ta ƙarya, hanya ce ta yaudara. Yau ba ku ganin duka duniya sun ware, sun ba Nijar baya, wanda ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kenan yana da kyau mu tashi tsaye da kanmu kamar yadda kun ga mun tashi tsaye. Wallahi muna da ƙarfin da yau muna iya tadda yaƙi cikin ƙasarmu na Nijar yadda wadda kun ka sani. Amma mu a tunaninmu, mu dukanmu guda ne. Nijar ɗin nan tamu ce, mu dukanmu. In wata matsala, in wani abu ya faru cikin ƙasarmu ta Nijar, mu duka ne za ta shahuwa. Saboda haka wannan azzalumin in ba mu yi hankali ba, to inda ba mu sannan